Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Aisha, ba don komai nake baki shawara akan ki rabu da Abdul Tsini ba, sai don rabuwanki da shi yafi alkhairi a gare ki. Aisha, kwata-kwata Tsini bai dace da ke ba. A matsayina na ƙawarki kuma mai ƙaunarki, ina mai baki shawara akan kawai ki rabu da shi.
Siyama, na gaza gane yadda zaki fahimta yadda nake son Abdul a cikin zuciyata. Kuma yana so na. Kuma sannan ina da tabbacin zai daina duk abin da yake yi saboda ni. Matuƙar na ce ya daina.
Aisha, anya kin san waye Abdul Tsini kuwa?
Kin ga Siyama, ko shi yanzu na hana shi a kira shi da wannan sunan ya amsa. Saboda haka, ki kira shi da Abdul Samad ko Abdul, hakan zai fi.
To shikenan Abdul, kin san wane ne shi kuwa? Na tabbata Abdul ya taɓa kisa. Kuma a halin yanzu kisan kai ba wani babban abu ba ne ba a wajensa.
Ya subhanallah, Siyama, kisa fa kika ce. Haba Siyama, ya za a kike faɗan munanan kalamai saboda kawai ba kya son tsakanina ni da Abdul?
Haka ne, amma fa ki gane ba Abdul ne bana so ba, halin shi ne bana so.
Hakan yana nufin idan ya sauya halinsa zaki so ni da shi?
Haka ne, amma fa ki sani ba zai taɓa canzawa.
Siyama, zai canja. Ina da tabbacin kuma zai canja.
Menene tabbacin ki?
Siyama, so yana da tasiri a cikin zuciyoyinmu. Da girman sona da yake a cikin zuciyarsa, nake canza shi daga abin da bana so zuwa kuma abin da nake so.
Hakan ba abu ba ne mai yiwuwa ba, amma idan kina ganin zai yiwu zaki iya gwadawa. Ki kira shi, kuma sannan ki ce mai kina buƙatar ya canja halin shi.
To shikenan.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara.
Assalamu alaikum. Kana ina ne? Ina son ganin ka yanzu a inda muka saba haɗuwa.
Shi ya zamo jigo.
To shikenan, sai ka ƙaraso.
Faɗa mai yaudara.
Yanzu za mu iya tafiya domin na nuna miki yadda so yake da ƙarfi a cikin zuciyarmu.
To mu je.
Kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai kula.
Kinga, ya kamata mu bar gurin nan saboda kar makiyana su ji labarin ina nan gurin. Saboda gaskiya akwai gagarumin matsala.
Kaga Abdul, ina so ka nutsu. Za mu yi magana ne da kai mai muhimmanci.
To shikenan naji, amma gaskiya da farko mu fara barin gurin nan.
Babu inda za ka je ka, kuma a nan za mu yi magana.
To shikenan, ina jinki.
Abdul, so nake kama alƙawari. Za ka daina duk abin da kake yi.
Na yi miki wannan alƙawarin ai tun ba yau ba.
So nake kaman alƙawari. Ba za ka sake yin faɗa ba, kuma ko da wani ne ya dake ka, kada ka rama. Wannan alƙawarin nake so kaman.
Kai, Aisha. Aisha, wannan alƙawarin gaskiya a wurina da kamar wuya. Amma ki sani, zan iya komai akan ki. Ban san halin da zan shiga ba saboda wannan alƙawarin da zan yi miki. Amma kuma zan miki saboda a halin yanzu na fi son farin cikin ki. Aisha, na ɗaukar miki alƙawarin ba zan ƙara faɗa ba, ko da kuwa yunƙurin kashe ni zai. Na yi miki wannan alƙawarin, kin ji daɗi?
Na ji daɗi.
Ɗago min shi. Dama irin wannan ranar nake jiye ma.
Yau ba wanda zai hana ni illatar da kai.
Ka sani, baka isa kai min abin da Allah bai min ba. Zan bar ka ne saboda na ɗauki wani alƙawari, amma ka sani ba ƙarfi na kafi ba.
To idan ba ƙarfinka na fi ba, karama mana. Wannan maganar da kake faɗa, ka sani sai na kashe ka yanzu yanzu.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Insha Allah ba zai ƙara shiga harkar ka ba.
Na sani ba zai ƙara shiga harkata ba. Dama daga yau a ina zai ganni, shi da zai mutu yanzu yanzu.
Wallahi baka da hurumin yanke lokacin rayuwa, ballantana kuma lokacin mutuwa.
Dan Allah Abdul, kai shiru, kaka ƙara magana. Mu 'yan adam ne, mun kasance masu aikata kuskure a kowane lokaci. Muna sani ko kuma ba ma sani. Sannan ina so ka sani, ba mai saurin fushi ba ne ba mai taurin zuciya. Wanda yake danne zuciyarsa a lokacin fushi shine cikakken jarumi. Yanzu Abdul, abin da nake so da kai, ka ba shi haƙuri.
Tam shikenan, kai haƙuri. Na san ne maka laifi, amma insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Saboda haka ina haɗa ka da Allah, kai haƙuri da abin da nema.
Me kike so ki ce ne? Na ga duk abin da kika faɗa da shi yake aiki.
Tabbas, mai danna zuciyarsa a lokacin fushi shine cikakken jarumi. Ba mai biye wa son zuciya ba har ya kai ga ya aikata aikin da na sani. Allah ne da kansa ya faɗa yana tare ga mai haƙuri. Don Allah, ina so ko sau ɗaya ne ka yi amfani da abin da nake faɗa maka. Daga lokacin ne za ka tabbatar da kai jarumi ne ko kuma akasin haka.
Wannan ai maganar banza kike. Kai, riƙe min shi.
Tabbas kai ba namiji ba ne. Wanda yake sarrafa zuciyarsa lokacin da yake cikin fushi shine cikakken namiji.
Lallai, kin ci sa'a. Bana dukan mata.
Ya kaji da na ce maka kai ba namiji ba ne ba? Ya kaji a zuciyarka?
Ji nai kashe ki ma ba zai sa zuciyata ta samu salama ba.
Tabbas a lokacin da ka fara sarrafa zuciyarka wajen hana ta abin da bai kamata ba, shine ka zama cikakken jarumi.
Zan yi amfani da abin da kika gaya min in tabbatar miki da cewar ni jarumi ne.
Daga lokacin da ka yi amfani da abin da na faɗa maka, to makamin ma da kake tare da shi sai ka wular da shi ka bi hanyar gaskiya.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa mai yaudara.
Aisha, na gode.
Godiya akan me kuma?
Kin ƙara sanar da ni abin da ban sani ba akan su. Kin nuna min ƙarfin da so yake da shi.
Shi so ba azzalumi ba ne ba. Duk wanda yake duniyarsa zai ga yayi ƙoƙarin ya kyautata masa. Yanzu za mu iya tafiya?
Kar ki damu. Yanzu za mu iya tsayawa a nan na iya tsawon lokacin da ke so. Sannan kuma ba na shakkar wani ya zo, ba na tsoron wani ya zo.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba mu yi so da so kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai yi kula.
Babu shakka ana cewa soyayya ita ce mahaɗin rayuwa. Shi yasa a kullum ina kwantawa da tunaninka na ganka a cikin mafarkina. Tabbas murmushinka ya fi komai kwantar min da hankalina. Muryarka kuma ke sa ni nishaɗi da farin ciki.
Abu mafi tsanani a rayuwa shine ka samu wadda kake so. Kuma shi a lokacin hankalinsa yana wani gun. Ba na tunanin zamana da ke a halin yanzu zai yi daidai. Saboda haka, dan Allah ina da wadda nake so.
Ina cikin kewarka, ina kuma ɗaukin son ganinka a kowace rana. Jawad, son ka ninkuwa yake a cikin zuciyata fiye da yadda fatar baki za ta furta. Rayuwa babu kai a gefena tamkar mutuwa ne.
Kin ga, dan Allah ki yi haƙuri ki nemi wani. Zai fi miki kwanciyar hankali. Kin ga ke ma za ki samu mai son ki. Dan Allah kar ki ƙara zuwa ƙofar gidanmu.
Jawad, dan Allah kar ka tafi ka bar ni.
Tafiyata shine zai zama mafi sauƙi.
a cikin rayuwarki.
Jawad, wallahi idan ka tafi ba zan iya rayuwa ba.
Wa ce miki idan babu shi ba za ki iya rayuwa ba? Tabbas soyayya ba ta taɓa cika sai ɓangarori biyu sun damu da juna ta hanyar kulawa, kyautatawa da kuma begen junansu. Har kullum abin da mawaƙa da marubuta suke nusar da mu a kansa shine cewa suke ciwon so ba shi da magani. Hakan ne yasa wasu suke rasa kansu, wasu ma su halaka kansu, kuma duk akan su. Saboda sun sa a ransu cewa muddin ba su samu abin da suke so ba, sukan iya rasa ransu. Har kullum mawaƙa da marubuta kan gina mana dan ƙareren gida da dubalin cewa idan na rasa ki sai makabarta, in na rasa ki ba zan rayu ba. Haka dai suke ta nusar da mu akan cewa so na iya zama ajalin bil'adama. Mu kuma ko sai mu ɗauki maganar sai mu zauna a kai.
Ya san gaskiya.
To kamata ya a ce su nuna mana ana warkewa daga ciwon so. Amma kuma sun bar mu so yana ta azabtar da mu. Sannan ke kuma ina so ki sa a ranki, idan har baki aure shi ba, to dama haka Allah ya rubuta miki ba za ki aure shi ba. Mahaifi da mahaifiya kawai ake iya rasawa a cikin wannan duniyar a kasa mai da kamar su, ba wai saurayi ba.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba.
To me zaki da shi ma? Ni kuna ma bani mamaki. To me ma dan ya guje ki? Maybe ma ki samu wani sa ko kuma ma wanda ya fi shi. Maybe ma ni ne.
Ina so ka sani, rasa masoyi ba rasa rayuwa ba ne. Kuma ba shi ne ƙarshen samun farin ciki a cikin rayuwa ba. Babu shakka ana cewa soyayya ita ce mahaɗin rayuwa. Amma a wani lokacin soyayya ita ce matsala a cikin rayuwarka. Abu mafi tsananin baƙin ciki a rayuwa, samu wanda kake so, shi kuma a lokacin baya son ka. Bana fatan hakan ya kasance tsakanina ni da kai. Sabida haka ina son ka. Ina son ka. Ina son ka.
Na gode. A ke kyakkyawa ce. Ba kowane ɗa namiji ne zai iya tozali da wannan kyakkyawar fuskar taki ba. Ya yi wasa da ita ko kuma ya sake kamar yadda wannan ya rasa.
Kar mu bari mai so ya sha guba.
Ko da yake dama tun can da dama ba shine kaddarar ki ba, ni ne kaddarar ki.
Zai kula.
Ba ni da wani zaɓi ko ba ni da wata hanya da zan iya tabbatar maki da fuskar ki ke kyakkyawa ce. Babu wata kalma da za ta iya bayyana zahirin kinki. Sai dai kawai na ce miki ke kyakkyawa ce. Ina son ki.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo.
Kai kuma ga sako ga waɗanda suka gina ka akan tubalin yaudara, mawaƙa da marubuta. Ya kamata su canja muku tunaninku. Ya kamata su nuna muku so ba cuta ba ne. Sannan rasa masoyi ko masoyiya ba wai shine ƙarshen rayuwa ba.
Wanda ya yi sha dole zai kula.
Na san da cewa tsananin san da kike masa shine yasa har kika tako tun da ƙofar gidanku kika zo ƙofar gidansu domin kina son sa. Ina son tabbatar miki da cewa dan ki rasa wannan, kar ki kuskura ki damu domin kina da ni. Saboda haka mu je na raka ki. Ki rabu da wannan tsamin.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba. Mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai kula.
Masoyina, ni kuwa maka wata tambaya mana.
Ina sauraron ki, masoyiya.
Allah ya sa dai zaka amsa mu.
Eh, ƙwarai. Na yi alƙawarin amsa dukkanin tambayar da za ta fito daga bakinki. Kin ji share ni?
To na gode. Dan Allah wai ya za ka ji lokacin da aka ce ka rasa ni?
Tabbas rana ce wadda ba zan iya kamanta ta ba.
Ba da ban na yi miki alƙawarin cewa zan amsa dukkanin tambayar da ta fito daga bakinki ba, da kawai zan ce miki mu canja hira. Safina.
Na'am, amma.
So da tarin lokaci na sha tambayar kaina, shin wani irin hali zan shiga matuƙar kika yi nisa da ni? Kwata-kwata ba na so in ga wannan yanayin, saboda ban san ta ya zan iya kamanta halin ba. Sai dai kawai in kamanta in faɗa. Safina, ban san ta yadda zan iya kamanta irin san da nake miki ba. So ne wanda ba zai taɓa iya kamantuwa ba. So ne mai cike da ƙauna.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba.
Hello, Shalele. Eh, na zo ina ƙofar gida. Okay? Ta. Tambarin sarauta da girma da ɗaukaka nake buga wa sarauniyar da take mulkin zuciyata. Yauwa, ke ma haka. Ke ce gimbiyata, wadda na damƙa wa farin ciki na da walwalata a duniyar so da ƙauna. Zan so a ce na fi kowa matsayi a zuciyarki, saboda ina da yaƙini na fi kowa son ki.
Abin ƙauna, shi yasa an ce a kan faɗin duniyar masoya ba ni da tamkar ka. Fagen iya sarrafa zuciya da daɗin kalaman soyayya. Tabbas na yi dace da na kasance sarauniyar da take mulkin zuciyarka.
Safina kenan. An ce so aljannar duniya. Ni kuma kwata-kwata ban fahimci haka ba, sai sanda na kurɓi zaƙin ɗanɗanon zumar soyayya. Ina da yaƙinin cewa ba zan yi da na sanin zaɓin ki da na yi a matsayin masoyiyata ba. Saboda ke ce wadda zuciyata ta zaɓa, haka zalika ke ce wadda raina ya aminta da. Haƙiƙa burin zuciyata a gare ki shine na mallake ki, ya zama na ina tare da ke har izuwa bugun numfashina na ƙarshe.
Abin ƙauna, ina son ka fiye da yadda kake so na. Tun lokacin da idanuwana suka yi tozali da fararen idanuwanka, na ji kibiyar son ka ta soki cikin zuciyata. Tun lokacin da ka shigo rayuwata, na yi bankwana da dukkan wani baƙin ciki. A taƙaice ina so ka sani, kai ne ka zamo silar dukkanin farin ciki na. Hakan ne yasa ko da yaushe nake fatan ka zama mallaki na. Ina alfahari da samun ka a cikin rayuwata.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba. Mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai yi.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.